Farkon a'malikum, ayyukanku, bima sabaqa ilaihi, da abin da ya gabata, tajribatukum, tajriba ku ta gabata gare shi. Sun masluku, sannan ku shiga fi masaliki tadbiri, wato mashigar iya gudanarwa, awdahaha, ya zama mafi bayyana, mahajjatan, a tafarki, wa asdaqaha, mafi gaskiyata, hujjatan, da hujja, wa ahmadaha, mafi kyawun yabanta, aqibatan, ƙarshe. Da hanyar da za ku shiga, to ku tabbatar hanya ce bayyananniya kuma ta gaskiya, kuma wacce za a yabi wanda ya bi ta. Kada mutum ya abin da zai kunyata kansa ko zai kaskanta kansa ko ya abin da zai zo yana sunkuyi da kai. Wannan yana faruwa a siyasa, a malanta, a ilimi, a kaza, a kaza. Ka zo ka ci mutuncin mutum, bai maka shiru, da kun haɗu sai ga kai kake sunkuyi da kai. Ko ka je ka nakalto labaran ƙarya ka faɗa, kuma ka zo da kanka kana cewa, "Jama'a, abin nan da na faɗa jiya na janye." To wai sa ka tun kafin ka janye? A gani inda kuskuren karatu daban, kai kuskuren karatu wannan kowa yana yi, ka ce ka janye, wannan daraja ce. Amma ka ɗauko labarin da ba haka ya faru ba. Yanzu irin wannan duk masu fashin baki a irin abubuwan da ke faruwa a gaba ta tsakiyar nan fa, duk fa abu ne fa kawai na abu, iya abin da ka gane, iya abin da ka gane. So da haka sai ka gama bayanin, sai wani abu ya bayyana akasin abin da ka faɗa, kuma akan mambarin wa'azi ka faɗa ko a wajen tafsiri da kake fassara littafin Allah. Shi sa fashin baki akan al'amari na siyasar duniya sai mutum ya yi hankali. Duk abin da kake zaton wataƙila ba haka ba ne, duk abin da kake tsammanin wataƙila ba haka ba ne, duk abin da ka faɗa wataƙila ba haka ba ne. Maimakon kai ta bin labarai, kai ta bin labarai, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan, duk mafiyansu fa maƙaryata ne. Mai kuma wani ya ce kaza, wani ya ce, kawai kai addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya kaskanta makiya addinin musulunci ko su waye, ka ja bakin ka kai shi. Amma an kace sai ka yi tafsili a wannan qadiyar kaza ce, wannan qadiyar kaza ce, wannan qadiyar kaza ce, to ta yayiwa duk ba haka ba ne. Harkar siyasa ta fi komai, siyasar duniya ta fi komai kawo abin nan.
Na ƙasar mutane ma sai abu su kuɗa gagara.
Eh, gashi a ƙasar ka ma zaka ga ana yin abubuwa, kai da kasan gaskiya abin ka san ba haka ba ne.
Cunkosa abubuwa kan sai.
Kai da kasan abin a ƙasa, ka san labarin da ake bawa a rediyo ko a talabijin, ga fa naka fa na gida a gaban ka za a yi abu, amma labarai ya fita sai ka ji ya canza. To balle abin da take nesa da kai. Gashi abubuwan na ƙasar mu, abubuwan da suke faruwa a ƙasa daban, abubuwan da muke ji kafafen yaɗa labarai suna faɗa daban. To fa iri ɗaya ne. Na gafi dai babban misali, a gaban ku bam zai tashi, mutum ɗaya ya mutu, sai ka ji a labarai an ce ɗaruruwa ne, ko ɗaruruwa ne, a labarai a ce ‘yan kaɗan ne. Ko wata ƙadiyya ta faru, ga yadda ta faru, wanda duk akan idonsu ga yadda ta faru, in ta shiga kafafen yaɗa labarai sai ta canza kama, ta canza launi, ta canza tufafi,
Canja fuska.
Ta canza fuska. In ba abin da yake faruwa a Zamfara, da abin da yake faruwa a Maiduguri, da abin da yake faruwa a Kebbi, da guraren da ake abin, gashi za a zo a kwashe yara, wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne. Yara su fito, wannan su ce an ba da kuɗi, wannan su ce ba ba da kuɗi. To wa ya sani duka yanzu waɗannan abin da ka faɗa cikin mai gaskiyar ka? Yan ta'adda su ce kaza, gwamnati su ce kaza, yan jarida su ce kaza, ka rasa to wanne ne zaka ɗauka a ciki?
Ƙasar kama ke.
Kai wa musulunci da musulmi addu'a. Ko ina musulmin kirki yake, musulmin arziki yake, mai son Allah da manzansa, mai yi dan Allah, Allah ya taimake shi. Ka huta, kowaye na Allah sai Allah ya taimake shi. Amma in ka mai da gurin majalisin ka wajen fashin baki, sai ka gama fashin bakin sai ka ga kuma abu ya bayyana daban. Ka ce ba daidai ba ne, sai wani abin ya bayyana. Kana nan, kana nan. Duk yaƙuƙuwan nan da aka yi na su Saddam haka aka yi, na su Bin Laden haka aka yi, na su waye haka aka yi. Har sai da ya raba fa ƙungiyoyi a Najeriya, aka samu Sadamawa da Bushawa. To, ka gani? Har yanzu ba a koma, har yanzu akwai Sadama da Bushawa. To, da haka abubuwan sai a hankali. In kai fashin baki bai wa wannan ɓangaren daɗi ba, sai su ce ka yi kaza. In kai fashin baki bai wannan ɓangaren daɗi ba, sai su ce kaza. To me yasa ka? Kawai kai addu'a Allah ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskanta kafirci.
Kuma fashin bakin ma da ba shi da amfani.
Shine.
Ba amfana za.
Ba amfana za a yi ba, ba wani kai ba wani abu za ka ƙara ba, wani abu za ka rage ba. Kawai labari za ka ba na gaban ka, wani ya ji haushin ka, wani ya ji daɗi.
Wani ya gani ya farin ciki, wani ya gani ya farin ciki. Yanzu dare ne wasu malamai da suka faɗi ra'ayinsu, wani har na ga musu tutar Isra'ila an musu rawani da riga. Dan Allah, wannan wani irin iskanci ne, mutum ya faɗi ra'ayinsa a siyasar duniya, ka je ka masa hoton Isra'ila. Cin mutunci ne da kaskanta malamai. Shi ya faɗi ra'ayinsa ne, in bai maka bai ka je ka ɗauki wani ra'ayin daban. Ita dama siyasa haka take, duk ijtihadi ne. Kana ma ɗaki ma me yasa kai ka fashin baki akan abin da ake a wata duniya daban, kana ɗaki. Kawai da abubuwan da aka hasko maka da Al Jazeera da BBC da waye da sun hasko maka. AI ma yanzu mafi yawa wasu abubuwan faran nan na ga BBC suna faɗa wasu abubuwan duk da ake bamu labaran, wallahi duk AI ne. Ko ba ku ga BBC sun faɗi cewa wasu ga wasu bidiyo da suke yawo duk sun yi bincike sun ga duk AI ne, ba na yaƙin ba ne kwata-kwata. Na AI ne, wani ne ya kirkire su kawai dinga jefa bam akan wata ƙasa. Na gaske fa har yanzu fa kai na gaske fa har yanzu baka tabbatar da wanne ne na gaske ba. Ba ka da kayan tace labarin gaskiya. Ina sihhatu sanadi, ina adalatu rawi, ina tamu dhabt, ina adamu shuzuz, ina adamu illati alqadiha. Labarin da zai kawo tashin hankali sai an kiyaye shi. Labarin da zai kawo fitina sai an kiyaye shi. Na lazan hibbuna an tashi alfahishatu. Labaran tsoro. Murjifuna fil Madinati. To waɗannan abubuwa duka. Amma in ka dunkule ka ce ya Allah, duk wanda aka zalunta ka taimake shi akan wanda ya zalunce shi. Ya Allah, duk inda musulunci yake irin wanda kake so ka yarda da shi ka bashi nasara akan kafirci. Kalas. Allah ya ka ba abin a dunkule. Amma duk wanda ka shiga wa kai tsaye, to sai wani ya ce baka kyauta ba. Wani ya ce wannan faɗan na addini, wani ya ce ba na addini ba ne, wani ya ce a'a na siyasa ne, wani ya ce a'a ai kaza kaza ne, wani ya tsine ma wancan, wani ya goyi bayan wancan. Duk wa ya sa ku? To shi yasa ya ce ku dinga duba mu'utan ala mu'tanafi a amalikum bima sabaqa ilaihi tajribatukum. Mu mun samu tajriba iri-iri akan waɗannan labaran. Mun dahiya ne na irin waɗannan labaran kafafen yaɗa labaran. Mun faɗa irin abubuwa, muka zo muka ta ci, muka ta hudubobi, ana ta kabbara. A mafi yawan su wasa wasa ma ake yi duka biyan ba. Duk ƴan she junan su ne. Duk su ne ashe. Ka gani? Muka yi ta wannan wasan kura ɗin lokacin faɗin su Osama bin Laden. Aka ta yi. Ka gani?
Da kunutai masu zafi.
Eh. Ka gani? Da ƙarshe sai abu ya bayyana ashe duk haɗin baki ne wasu abubuwa. To sai mutum ya yi a hankali.
Tabbatu.
Tasabbatu. Da aka ce su masluku min masaliki tadbiri. Ku shiga mashiga irin ta gudanarwa, awdahaha mahajjatan wa asdaqaha hujjatan wa ahmadaha aqibatan. Ukun nan ku lura da su. Wa alamu anna litadbiri afatan mutlifatan.